Sama da ɗalibai 2,400 ne dai suka sami haddar Alƙur'ani mai girma a makarantar koyar da Alƙur'ani mai girma na Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Hakika bana muna godiya wa Allah da irin abun da muka samu. Bara mun samu makarantunmu an samu mutum 1,600 bara muka samu. Alhamdulillahi, bana mun samu total na mahaddata Alkur'ani yara waɗanda dukkansu ba su kai ƙasa ƙasa suke da shekara 15. Muna gode wa Allah, mun samu ƙarin bana abin da muka samu mahaddata yara 2,488. Alhamdulillah, in ya zama duk shekara muna samun irin wannan yara muna fitar da su, domin tabbata nasara, nasara, nasara. Jama'a, wallahi a gode wa Allah. Duk wannan masifun da ake kallo, Allah zai yaye su.
Waɗannan ɗalibai dai sun fito ne daga jihohin Adamawa, Bauchi, Jigawa, Kano, Kaduna da Katsina. Bugu da ƙari, akwai wasu ɗaliban daga jihohin Kebbi, Kwara, Nasarawa, Niger da Sokoto. Sauran jihohin kuwa su ne Zamfara da babban birnin tarayya Abuja. Kamar dai yadda shugaban mu'assasa Alhaji Shehu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bada jawabi yadda abin yake yayin taron yaye ɗalibai da ya gudana a filin Sir Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, garin Yakubu.
Kamar yadda shi yake karantawa duk shekara, Adamawa State, alhamdulillah, muna da mahaddatan Alkur'ani yara 81. A Bauchi State muna da yara wanda suka haddace Alkur'ani wannan shekara 534. Alhamdulillah, muna da yara a Jigawa yara 186. Kano muna da yara 385. Kaduna muna da yara 257. Katsina muna da yara 499. Amma zuwan da muka yi wajen 900. Kebbi muna da yara 28. Kwara muna da yara 40. Nasarawa yara 16. Neja 42. Sokoto 168. Zamfara 152. Abuja muna da yara 50.
Shugaban mu'assasar dai ya yi kira ga iyaye wajen ba da fifiko kan koyar da yara ilimin Alƙur'ani mai girma.
Laqad istafainahum fid dunya wa innahum fil akhirati lamina salihin. Saboda haka Alƙur'anin nan, addinin nan ba ya asara ba. Ya iyayen yara, ya iyayen yara, ya jama'an mu, dan Allah dan Annabi, ku taimaka ku kawo yaran ku su yi karatun addini, ku kawo mana yaran ku.